Aikin banza ne. Dan shi na ga clip ɗin wani safihi mai da'awan malanta a nan Sokoto, ɗan daudu mai sayar da abinci, mai tuka tuwo tare da mata. Wato na ga clip bidiyon sa yana yawo yana zagin waɗansu malamai saboda sun saba mashi, yana zagin su zagi gashi har yake kamanta malami da dodon alkoto. Kaji wannan, kaji wannan safihi, wannan samna samna da shi, safihi da shi, ya ɗauki malamin da ke karantar da addinin musulunci, malamin da ke karantar da hadisan manzan Allah, ya kamanta shi da dodon alkoto saboda ya saba da shi. Saboda haka wannan mutumin ba malamin Allah ba ne. Don shi daga buɗe bakinsa da kaji maganarsa ka san wannan wawa ne, ka san wawa ne. Da ya buɗe baki zai magana ka san wannan wawa ne, ba malami ba ne. Wato da yawa akwai waɗansu mutane masu da'awan malanta. Yau muna zamani a social media, mutum zai ci ya sha kawai, ya sai waya mai kyamara, ɗauko tripod, ya hau live yana da'awan malanta, ya zagi wanda ya ga daman zagi, ya kafurta wanda ya ga dama, ya musuluntar da wanda ya ga dama. Hakika wannan ba ƙaramin bala'i ba ne da masifa ke damu al'ummar mu. Lallai cewa wato malamai ɗin nan fa kashi kashi suke, akwai malaman Allah, akwai malamin shi. Kar ka ga mutum kawai da katon babbar riga da katon carbi, ko ka ga mutum da wato gemo buzu buzu da dangalallen guntun wandonsa, kai yana kiran Allah ya ce annabi ya ce, ka ɗauki malamin Allah ne. A ba shine zai bayyana ma malami ba ne. Saboda haka in wa a hankala, duk wanda za ka gan shi idan ya saba da malami ya fito yana zagin sa, ya yi masa ƙarya, ya yi masa ƙazafi, ba malamin Allah ba ne, malamin shedan ne. Komai yawan ilimin sa, kaji ya ɗauko irabi, ya ɗauko aya ya yi irabinta, ya ɗauko jumla ya yi irabinta, an yi nahawu, an yi sarfu, an yi balaga, babu tsoron Allah, aikin banza ne. Saboda haka ƴan uwa a hankalta, ba wai ko kawai mutum da katan katan manya manyan tufafi ba ya hau midiya yana ta kiran Allah ya ce annabi ya ce, ba malamin Allah ba ne, ba malamin Allah ba ne. Saboda duk wanda zai yi wa wani ƙarya, ya ɗauko wani malami ya ci mutuncinsa, so ba malami ba ne, malamin shaidan ne, ba malamin Allah ba. Saboda babu tsoron Allah, babu tsoron Allah. Duk wanda zai zage khasam ɗinsa, zai zage wanda ya saba masa, ya ci mutuncinsa, ya masa ƙazafi, ba malamin Allah ba ne. Saboda menene? Babu tsoron Allah, babu tsoron Allah. Kar ka ga mutum, kar mutum ya yaudare ka da yawan gemunsa da ɗangalallen wandonsa da yawan capacity sa, kar ya yaudare ka da wannan, sai ka gashi da tsoron Allah. Don shi wani malami yake cewa wa kam lihiyatin talat ala dhaqni waqtasat wa ma tahtaha illa al-ghabawata wal jahli. Zai yawa za ka ga mutum gemunsa ya cika haɓa da gemu, babu komai ƙarƙashin wannan gemun na face wauta da jahilci. Wa ma tahtaha illa al-ghabawata wal jahl. Idan yayi magana da ya buɗe baki zaka san wannan wawa ne, safihi. So suna da yawa irin waɗannan. Saboda haka da yawa akwai waɗansu suna shiga rigan malanta, suna shigar rigan malanta. Kun san rigan malanta ta yi arfa, kowa zai ɗauko shi ma ya sanya malami ne. Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah, a koma makaranta, a san malaman da za a yi karatu a gurinsu. Malaman Allah suna zaure, kowa ya san wannan, ba wanda bai sani ba. A social media ba gurin karatu ba ne. Social media gurin hauragiya ne, ba wurin karatu ba ne. Saboda haka wato ka ce za ka ɗauki karatu a social media, kana ɓata kanka lokaci ne. Ka koma makaranta gurin malaman sauro, malaman zaure, ka zuƙunna, ka cire hularka, ka sunkuyar da kanka, a karanta ma ilimi, a baka karatu. Ba wai ka zo kana ta hayaniya a social media ba. Saboda haka ƴan uwa, wannan kenan. Saboda haka wannan bayani na ɗan Fodiyo bayani ne wato mai matuƙar muhimmanci a fahimta, a gane. Shehu Usman Dan Fodiyo yake cewa anna kulla man ijtama'a fihi alwasfani fa huwa min ulama'illahi wato ansarir rahmani. Duk wanda ka gansa da sifa guda biyu, shine al-ilmu wat taqwa, ilimi da tsoron Allah, to malamin Allah ne. Duk wanda ka gansa bai da ilimi da tsoron Allah, kai ko da yana da ilimi amma babu tsoron Allah, to ba malamin Allah ba ne. Ilimi ba shine wato tsoron Allah ba, karatu ba shine tsoron Allah ba. Saboda haka don shi koyo shi in uwa, a roƙi Allah, ka roƙi Allah ya baka ilimi mai amfani, ba ilimin jayayya ba, ba ilimin na'iya ba, ba ilimin kai don a gani kayi ba, ba ilimin wato ka nuna mutane ka iya ba.